A sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon bidiyo da kuma jin irin yadda sojojin Najeriya da kuma Nijar suka yi wa kasuwar goma ɗan bindigan nan Bello Turji Kacalla ƙofar rago da kuma 'yan tada ƙayan baya ta Lakurawa. Amma dai kafin nan dai bari mu ƙara sako muku bidiyon wata mace wadda informa ce aka samu nasarar cafkewa, ita kuma take baiwa 'yan bindiga bayanan sirri. Shi yasa dai muke so da ku gyara zama tsaf. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, za mu so da Allah da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Ni Fa'iza Haruna Gimi Rinka. Na yi alƙawarin zan bayyana ma hukuma gaskiya al'amarin laifukan duk abin da na aikata.
A Malama Fa'iza, wani laifi kika yi wannan hukuma ta kama ki?
Laifin infomanci da lalata da ɓarayi.
Malama Fa'iza, kin tabbata laifin infomanci da lalata da kike da barayi sa aka kama ki?
Eh.
Kin yadda?
Eh.
A wannan laifi da kika amsa kika ce kina yi, tirsasa ki aka yi ki faɗa?
A'a, kawai asirina ne ya tonu, shine zan yi hukuma gaskiya.
Kin yadda asirinki ne to nisa za ki faɗi gaskiya, Malama Fa'iza?
Eh.
To Malama Fa'iza, akwai kuma buƙatar ki ma wannan hukuma mai albarka cikakken jawabi yadda za ta gamsu da abin da kika gaya mata na gaskiya ne. Kin amince, kin yadda?
Eh, na amince, na yadda.
To daga cikin laifi na infomanci da kika ce kin yi, sau nawa kika kirawo barayi suka ɗauki mutane?
Sau biyu na kirawo su.
Sau biyu?
Suka ɗauki ɓarayi, suka ɗauki mutane.
To wane ne na farko da kika sa aka ɗauka?
Na farko na sa an ɗauki Aminu Mezi da matar shi.
A ina yake?
A nan Rinka.
Cikin gari?
Eh.
A nawa aka fanso shi?
Miliyan 3.
To nawa aka baki kasanki, malama?
50,000 aka bani.
A ina suka haɗu da ke suka baki ƙasa?
A can daji na tadda su.
Wane daji, wace daba kuma?
Daba Alhaji Kacalla.
Waye Alhaji Kacalla?
Barawo ne shi.
Cikin barayi yake shi ma barawon ne?
Eh.
Kin tabbata?
Eh.
Baki ji tsoron komi ba kuma kika je har wurin?
Eh.
Dama kina zuwa ne ko a baki zuwa?
A'a, ba ni zuwa dai, kawai dai yanzu dai na samu kaina.
To Malama Fa'iza, sai na biyu, na ji na farko, sai na biyu a ina ne shi kuma kika yi?
Sai Armaya.
Armaya?
Eh.
Shi kuma ha, shi da wa?
Shi da matar shi.
Duk mutanen ma da matan suke sa ana ɗauka su kenan?
Eh.
Har gida ake tada sa ɗauke su?
Eh.
To shi nawa aka fanso shi shi kuma?
Miliyan 2.
Shi da matar shi?
Eh.
To akwai cikin su wanda kika sa aka kashe ne cikin waɗannan mutanen da kika sa aka ɗauka?
Armaya.
Armaya?
Eh.
Ok, to shi me yasa kika sa aka kashe shi?
Shi ɗinki na kawo.
Kika kawo mashi?
Bai ɗinka man ba.
Eh.
To da bai ɗinka man ba sai na amshi abu.
Na'am.
Shi ne na sa aka kashe shi.
Suka kashe shi?
Eh.
To ita matai tashi an kashe ta ko ba a kashe ta ba ita?
A'a, ita ba a kashe ta ba.
An dawo da ita, ta dawo?
Eh.
Yanzu haka tana nan Rinkai?
Ta dawo amma ta bar garin.
Ta bar garin, ba ta garin yanzu?
Eh.
To Malama amma Fa'iza, daga ɓangaren infomanci kenan, na ɗaukan mutane, ɓangaren ɗaukar kuma korar dabbobin mutane fa, waye dabbobin waye kika kira aka ɗauka aka kora?
Wani mutum ne na.
A ina yake?
A nan yake, Sabuwar Unguwa.
A wani gari?
Na Rinka.
Cikin garin Rinka?
Eh.
Eh, Sabuwar Unguwa?
Eh.
Wa meye sunan shi?
Ban san sunan shi ba.
To da mi da miye aka kore na shi kuma?
Awaki.
Da Har guda nawa?
He shanu. Ban san ko guda nawa ne ba.
To da aka saida nawa aka baki kasanki?
60,000.
60,000?
Eh.
To can shi su Armaya nawa aka ba da kasanki?
60,000.
Shi ma 60?
Eh.
Shi kuma su Aminu Mezi, shi kuma aka baki kasanki?
50,000.
Shi kuma 50,000?
Eh.
To 60,000 60 sau biyu, sai nan kuma 50,000.
Eh.
Kin tabbata wannan bayanin na gaskiya ne kika faɗa ka?
Eh.
Ki ji tsoron Allah, Malama Fa'iza.
Na yi jin tsoron Allah.
Kada ki ƙari bisa ga laifin da baki aikata ba. Wanda kika san kin aikata shi kawai za ki gaya wa, Malama Fa'iza.
Shi na aikata kuma shi na faɗi.
Shi kaɗai ne?
Eh.
To sai ɗaya hulɗar da kike yi da barayi ta lalata kamar yadda kika faɗa.
Da gaske kina zuwa kina lalata da su ne?
Eh, ina zuwa.
A ina da ina, wace daba kike zuwa, kuma da wa da waye kike amfani da shi?
A can daji muke haɗuwa.
Daji?
Eh.
Dabawa?
Daba Alhajin.
Daba Alhaji?
Eh.
Can suke barayin?
Eh.
Dawa dawa ne ne?
Ciyaman.
Ciyaman barawo ne ko limami ko ciyaman da local government ne?
Barawo ne.
Nawa ce nawa ina?
Na Alhaji Kacalla.
To sai kuma ina?
Sai babanta.
To shi ma barawon ne?
Eh.
Sai kuma wa?
Sai Ɗan Ladi.
To sai kuma wa?
Sai Dare.
Dare shi ma barawon ne?
Eh.
Duk kin tabbata barayi ne waɗannan?
Eh.
Duk kuma suna lalata da ke?
Eh.
To Malama Fa'iza, yanzu wannan kamun da aka yi miki, kin yi nadama bisa ga wannan kamun da aka yi miki?
Eh, na yi nadama.
Kin yi nadama malama?
Na yi nadama.
Yanzu ina mahaifiyarki take?
Mahaifiyata tana daji.
Daji?
Eh.
Daidai ina?
Daidai wajen gidan shi Alhaji.
Shi Kacalla?
Eh.
To wa take aure a can yanzu?
Wanne ana ce mashi wai Ɗan Barno.
Ɗan Barno?
Eh.
Barawo ne?
Eh.
Ko Barno yake?
To haka nan dai ake ce mashi Ɗan Barno.
To shi take aure?
Eh.
To ke yanzu baki da buƙatar ki yi aure?
Ni ina buƙatar in yi aure.
To Waye cikin su zai aure ki?
Ni wanda nake so yanzu.
Eh.
Ina so wannan ya aure ni.
Wane ne?
Wannan gashi nan.
Ah, ke kuma wanda ma zai aure ki baka san shi ba kenan. Can cikin barayi yake ko a cikin mutanen kirki yake?
A cikin mutanen kirki sai.
To kina so yanzu ki tuba dai daga laifukan da kike aikata?
Eh, na tuba ma na gama.
Kin yi nadama?
Na yi nadama.
Kin yi nadama?
Na yi nadama.
Ubangiji Allah ya sa hakan ya kasance da gaske kike. Daga cikin wannan hulɗa, suwa suwa ne ne abokan yin wannan hulɗa taki da infomancin da ita lalata?
Abokan aiki na.
Eh, wanda kike yi.
Akwai Fauziya.
Fauziya?
Eh.
Yan ina ce ita Fauziya?
Yan nan.
Kamar da yadda kuka kalli bidiyo kuma kazalika kun dai ji irin kalaman da take yi. Mun san dai wasu za su yi zaton akan cewa kamar ta fara haukacewa. Kun san cewa tabbas dama idan jini hau mutum, musamman idan kana aikata ba daidai ba, jini ya hauka, to fa tabbas za da kallon ka ne wani lokacin kamar gilo gilo, kamar mahaukaci mahaukaci.
Eh.
Shin masu sauraro, a naku tunanin wani irin hukunci kuke ganin ya dace da ɗauka akan wannan matar? Kun dai ji da bakinta irin bayanan da ta yi da kuma irin abubuwan da ta aiwatar na ta'addanci a rayuwanta, har da kisa ma dai ta sa an yi saboda kawai ba yi mata ɗinkinta ba. Za dai mu so don Allah da ku bayyana mana irin abubuwan da kuke tunanin ya dace a ɗauka a kanta. Haka kuma zalika dai a halin da ake ciki dai a can yankin ƙaramar hukumar Isa da kuma Sabon Birni da ke jihar Sokoto, inda sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suke ƙara taimakawa sojojin Najeriya, inda sojojin Najeriya ke ci gaba da gargazan barin wuta ta sama da ƙasa a maɓoyar tungar kasuwar goma ɗan bindigar nan wato Bello Turji Kacalla. Su kuma dai sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar sun kafa sun tsare akan iyakoki, yan tada ƙayan bayan suna garzayowa su ma dai suke harbe su, wanda dai kawo yanzu dai har yanzu dai ana ci gaba ne da wannan da gargaza da kuma barin wutar a sansanin. Shi yasa har yanzu dai ba iya tantance iya adadin 'yan bindigan da aka kashe ba, amma fa tabbas 'yan bindigan sun shiga cikin masifa. Kazalika dai su ma dai 'yan tada kayan baya ta Lakurawa su ma dai suna ci gaba ne da ƙara kwashen kashin su a hannu, inda dai ake ci gaba da ƙara da gargazan su da kuma irin yadda ake ci gaba da ƙara tarwatsa sansanin su. Sai dai kuma tsohon daraktan hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS da ke Najeriya, wadda ake kira da suna Mark Ejiofor, ya ce ƙungiyar 'yan tada kayar baya ta Lakurawa da ke kai har-hare a arewa ba sabuwa ba ce domin ta jima. Ejiofor, tsohon DSS ɗin ƙasar ta Najeriya, ya bayyana cewa ƙungiyar Lakurawa mai tsatsauran ra'ayin addini ta jima tana ayyukanta a shiyar arewa maso yammacin ƙasar ta Najeriya. Tsohon daraktan ya faɗi haka ne da yake jawabi a cikin shirin Sunrise Daily na gidan talabijin na Channel a ranar Juma'a 15 ga watan Nuwamban shekara ta 2024. A makon da ya gabata ne dai hedkwatan tsaro ta sanar da ɓullar Lakurawa a matsayin wata sabuwar ƙungiyar ta'addanci a jihohin Sokoto da kuma can jihar ta Kebbi. Daraktan yaɗa labarai na rundunar tsaron ƙasar ta Najeriya, Manjo Janar Edward Buba, ya ce ƙungiyar ta'addancin na ƙara ta'azzara da ƙara ta'azzara rashin tsaro a yankin arewa maso yamma. Buba ya ƙara da cewa a halin yanzu dakarun sojoji sun tarfa 'yan Lakurawa da nufin kawo ƙarshen su kwata-kwata ma baki ɗaya a Najeriya. Da yake tsokaci kan lamarin, tsohon daraktan DSS Nike Ejiofor ya ce 'yan ƙungiyar Lakurawa ba 'yan Najeriya ba ne, sun fito ne daga ƙasashen Mali da kuma Nijar. Kamar yadda ya ce, "Na yi mamaki da na ji cewa Lakurawa wata sabuwar ƙungiyar ta'addanci ce. A zahiri gaskiya ba sabuwar ƙungiya ba ce domin ta jima. Tsohon shugaban mulkin soji a jamhuriyar Nijar, Ibrahim Bare Mai Nasara ne ya ƙirƙiro ƙungiyar a matsayin 'yan sa kai suna taimaka masa a lokacin, kamar da yadda tsohon shugaban DSS ɗin ƙasar ta Najeriya ya bayyana akan cewa tabbas tsohon shugaban mulkin soji na Nijar Ibrahim Bare Mai Nasara shine da ya ƙirƙiro wa'annan 'yan ƙungiyar a matsayin 'yan sa kai kuma su dinga taimaka masa a wannan lokaci, amma kuma zuwa yanzu sai suka juya suka rikice su koma 'yan ta'adda. Bayan ya mutu, gwamnatin jamhuriyar Nijar ta yi watsi da su, daga nan kuma suka tarwatse. Wani hakimi a Sokoto ya gayyace su don taimaka musu da kyakkyawar niyya ba tare da sanin suna da wata manufa ba. Kamar yadda ya bayyana, wani hakimi ne dai ya gayyato su a jihar Sokoto domin su zo su taimaka musu. Don fa tabbas dai an bayyana kan cewa lokacin da 'yan tada kayan baya ta Lakurawa suka fara gudanar da ta'addancinsu a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya, tabbas fa sun shigo ne da yanayin taimako domin suna taimakawa mutane, har rabon kuɗaɗe ma suna yi, sannan suna nuna kan cewa tabbas su fa mutane ne masu ilimin addini, wanda hakan ne dai sa tun a wancan lokaci mutane suka fara yarda da su. Daga bisani kuma suka zo suka fara aiwatar da mummunan ƙudurinsu da kuma mummunar aƙidarsu akan al'umma. Haka kuma zalika dai Audu Bulama Bukarti, shahararren baristan nan wanda ya jima yana gudanar da bincike kan harkar ta'addanci, ya ce mayaƙan sabuwar ƙungiyar ta'addanci Lakurawa sun karɓi ayyukan sarakuna a wasu garuruwa a jihar Kebbi. Bulama ɗan gwagwarmayar kare haƙƙin ɗan adam ya ce 'yan ta'addan suna shiga tsakanin mutane kamar da yadda aka san sarakuna na yi. Lauyan ya bayyana haka ne a wata hira da gidan talabijin a shirinsa na siyasa a yau a ranar Litinin 11 ga watan Nuwamban shekara ta 2023. A ruwayar Daily Trust, kamar yadda Gido 24 TV suka samu rahoton, Bulama ya ce, "Idan ba ku manta ba, Boko Haram sai da ta zama ƙungiyar ta'addanci ta duniya, amma ba abin da aka yi sai da ta yi shekaru tana ayyukanta, ta tara makamai, kuɗi ta hanyar garkuwa da mutane. Wannan ƙungiyar dai bata kai matakin ta Boko Haram ba ta fuskar sanin zamani, kashe-kashe da gogewa, amma duk da haka tana iya zama mai haɗari. Ba za ka yi tafiyar kilomita 5 a Kebbi ba baka haɗu da Lakurawa ba. Ƙauyukan da ke kewaye da hedkwatar ƙananan hukumomin Kebbi suna ƙarƙashin ikon Lakurawa. Yanzu haka sun zama alƙalai. Idan kana da matsala ko saɓani da makwabci, su ake kai wa ƙara. Sun hana sarakuna yin komai a wannan yankin." Bulama ya ƙara da cewa sarakuna ba su da wani zaɓi face su yi masu biyayya, domin duk wanda ya ɗaga musu yatsa za su kashe shi ne kawai. A cewarsa, idan makiyaya suka yi wa manoma ɓarna a gonaki, 'yan Lakurawa ke shiga tsakani kuma su sa a biya diyya ga wanda aka yi wa ɓarnan. Sun jima dai suna gudanar da wa'annan ta'addancin, wanda dai tun a wancan lokacin mutane da dama dai suka fara nuna goyon bayan su da kuma mubaya'a da su, kafin nan daga bisani suka zo suka fitar da mummunar aƙidarsu, inda dubbannin al'umma suka gane su wane ne ma Lakurawa. Haka zalika dai a halin da ake ciki dai a ƙasar ta Najeriya dai an yi jana'izan babban hafshan shugaban sojojin tsaron ƙasar ta Najeriya, Lieutenant Janar Taoreed Lagbaja, a makabarta da ke Abuja. Rahotanni sun yi nuni da cewa an kammala jana'izar marigayi shugaban rundunar sojojin ƙasa ta Najeriya, Lieutenant Janar Taoreed Lagbaja, a ranar Juma'a 15 ga watan Nuwamba ta shekara ta 2024. Aka binne tsohon kos a gaban manyan ƙasar nan a babban makabarta ta ƙasa da ke Abuja. Kamar yadda gidan jaridu suka rawaito, hakan ne kawo ƙarshen bukukuwan jana'izar da aka shafe kwanaki 2 ana yi bayan rasuwar shugaban hafshin tsaron. A rawaito cewa an binne gawarsa a cikin ƙasa da misalin ƙarfe 4:41 na yammacin ranar Juma'a a wurin taron jana'izan da ya shafe sama da sa'o'i 2 ana yi. Akwatin gawar Lagbaja, wanda aka lulluɓe da tutar Najeriya mai launin kore da fari, ya isa makabartar ne da misalin ƙarfe 3 na yamma a cikin wata farar motar jana'iza. A wurin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanar da karrama marigayin da lambar yabon CFR ta ƙasa domin yaba wa hidimar da ya yi wa ƙasa.
Baya ga shugaba Tinubu, an ga manyan kusoshin gwamnati da jami'an sojoji a wurin jana'izan Lagbaja. Daga cikin waɗanda suka halarci wurin har da mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima da ministan tsaro Muhammad Abubakar Badaru. An ga babban hafsan hafsoshin tsaron ƙasar Christopher Musa, muƙaddashin hafsan sojojin ƙasa Olufe Olidi, kamar yadda Channel ta ruwaito. An dai gudanar da jana'izansa ne dai a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, a makabartar ƙasa da ke Abuja, inda dai ake binne duk wasu manya a ƙasar ta Najeriya.